Babi na 11. Ranka ya daɗe, kana buƙatar wani abu ne? Ɗaya daga cikin bayinsa wadda ke durƙushe a gabansa ta tambaya cike da ladabi. Wani kallo ya jefe ta da shi, sannan ya sauke ajiyar zuciya cikin zuciyarsa ya ce, "Na rasa dalilin da yasa nake ji tamkar Nuratu tana wajen nan. Ina jin ta a kusa da ni, sai dai bana ganin ta." Murmushi Nuratu ta yi, "Ba zan taɓa nisa da kai ba Yarima na. Ina tare da kai a koda yaushe, kuma ƙiris ya rage ka same ni mu mallaki juna a matsayin miji da mata. Ina roƙon ka gafara, ban taɓa cutar da wani ba, amma na san ba zan taɓa samun ka ba sai na cutar da kai Yarima na. Wannan ita ce dama da hanyar da zan yi amfani da ita wajen ganin na mallake ka." Cike da takaici ta yi magana, wasu hawaye masu ɗumi na bin fuskarta. Tana jin raɗaɗin abin da za ta aikata. Tana gama magana ta rintse idonta, ta yi juyi, wani abu mai kamar wuta ke fitowa daga idanuwanta yana shiga jikin Yarima. Lokaci ɗaya tana zubar da hawaye, wanda nan da nan ya yanke jiki ya faɗi ƙasa yana jijjiga. Cikin tashin hankali masu tsaronsa suka yi kansa. Cikin ɗimuwa da tsoro lokaci ɗaya komai na jikinsa ya daina motsi, sai idonsa da ke kan silin. Nuratu kuwa cikin kuka take durƙushe a gaban mahaifinta. Cikin tsananin damuwa ta ce, "Ka yi min rai ka shiga cikin jerin masu bawa Yarima magani, ka warkar da shi. Na san da zarar ka yi hakan ka ce shi ne sadakin aurena da Yarima, mahaifinsa zai amince. Zan mallaki muradin zuciyata ko don darajar abin da ke cikina." Mahaifiyarta da ta bayyana cikin inuwa ta dafa kafaɗarta cike da tausayawa da tsananin ƙaunar ‘yar tata. Ta ce, "Kar ki damu, mahaifinki zai cika miki burinki, amma ki sani ba kowane bil'adama ba ne yake da alƙawari." Ta yi maganar cike da damuwa, gaban Nuratu ya faɗi jin furucin mahaifiyarta. Nan da nan ta ji jikinta ya kama rawa, ta shiga girgiza kai. "Na san mahaifinsa adalin sarki ne, da zarar ka warkar da Yarima zai amince da aurenmu, zan mallaki muradin zuciyata." Jinjina mata kai mahaifinta ya yi, "Zan yi buƙatar ki Nuratu, zani a matsayin mai magani, zan kuma ƙasƙantar da kaina don ki samu farin cikin." Wani hawaye ne da tsananin ƙaunar mahaifinta ke shigarta, ta rungume sa cikin farin ciki. Kallo ɗaya za ka yi wa mai martaba ka san yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Idanuwansa jajir yake kallon Yarima wanda yake kwance tamkar gawa. Babu abin da yake motsawa a jikinsa sai ƙwayar idanuwansa. Gefe guda kuma wasu hawaye ne masu ɗumi ke gangarowa ta gefen idon Yarima, yana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Shashshekar kukan Mama Fulani ce ta karaɗe wajen, yayin da Hajiya Inna ke ta faman jinjina kai, mahaifiyar mai martaba. Hadiman gida dukkansu durƙushe a gaban mai martaba, musamman waɗanda ke kula da Yarima, wanda kowanne cikinsa ya ɗori ruwa sakamakon mai martaba su yake zargi da rashin lafiyar Yarima. Nuratu ce ta bayyana ta jikin bango tana kallon sashen da Yarima ke kwance, haka nan ta ga yana wurga idanuwansa. Hakan ya tabbatar mata da bugun zuciyarsa ya sauya sakamakon bayyanar ta wajen. Tausayin sa ne ya kama ta ta rintse idanuwanta, sai ga wasu hawaye na fita daga ƙwayar idanuwanta. Lokaci ɗaya wani haske ke fita daga idonta zuwa jikinsa. Takowa ta yi a hankali ta ƙaraso gefen gadon, ta zauna, ta sunkuyar da kanta daidai fuskarsa tana hura masa iska. Take lumshe idanuwansa, ji yake yi tamkar Nuratu tana tare da shi. Ita ma a ina ma a ce tana wajen nan, ita ce za ta lura da shi da wannan lalurar da ta same sa. Murmushi Nuratu ta yi tana karanta abin da ke cikin zuciya da idanuwansa. Ya ringa ji tamkar ana sosa masa kai. Tamkar ana shafa masa gefen fuskarsa. Ya buɗe ido cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ka gafarce ni Yarima, ban taɓa cutar da kowa ba sai a sanadin soyayyarka. Ina ji ina gani za a yi mana fin ƙarfi a raba ni da kai. Hakan yasa na aikata maka hakan. Amma ina yi maka albishir da ba za ka dawwama cikin wannan jinyar ba. Wannan rashin lafiyar ta yau ce kawai. Ka ji Yarima na? Ina so mu rayu tare rayuwa ta har abada. Ka yi min alƙawari a baya za ka yi rayuwa da ni ko ba jinsin mu ɗaya ba. Kuma hakan ne, ni ɗin ba mutum ba ce, aljana ce Yarima, amma kai na zaɓa a matsayin abokiyar rayuwata." Tamkar raɗa take yi masa maganar, yana kuma jin ta. Wannan karon raba idanuwansa kawai yake yi, da sauri ya rufe ya buɗe su, ko dai mafarki yake yi. Sautin muryar Nuratu yake ji cikin kunnuwansa da wasu maganganu waɗanda sam kunnuwansa sun kasa ɗaukar haka. Nuratu kuwa zama ta yi tana ci gaba da shafa sumar kansa da ke kwance lif. Ta sha gyara, yana jin tamkar zai yi bacci. Firdausu da mahaifiyarta cikin ruɗewa suka shigo. Wani irin razana Firdausu ta yi tana kallon Yarima, tana bin jama'ar cike da ke cike da fadar da wani irin kallo, kafin daga bisani ta durƙushe a ƙasa ta rushe da wani irin kuka. Na shiga uku.
Wane ne ya aikata wa Yarima haka? Wane ne silan nakasar da Yarima? Ta ce cikin ɗaga murya tana bin kowa da kallo. Mina ce ta ƙaraso cike da damuwa, ta ɗaga ta ta rungume ta a jikinta cike da tausayawa. Momi kuwa kallon Mama Fulani ta yi, wadda take rizgar kuka, tana yi tana share hawayen. Gumi ya jiƙa ta, cikin zuciyarta ci take da tsananin farin ciki ko da Firdausu bata auri Yarima ba. In har zai dawwama a haka a daɗinta, tunda dama burinta bai wuce ta nakasa shi ko ta kashe shi ba da zarar ‘yarta ta aure sa. Abin da ya fi ɗaga mata hankali dama bai wuce yadda Firdaus ta kamu da son Yarima ba. Bayan auren fansa za su yi, ta sani sarai. Sai ta miƙe tsaye. Sannan Firdausu za ta aikata abin da take so ta yi ɗin. Kukan Firdausu da surutunta ne ya dawo da ita daga guntun tunanin da ta faɗa. Hajiya Hajji ce ta nisa ta yi gyaran murya cike da damuwa. Ta soma magana. Ni kamar wannan abu sai ka ce tsafi ko aljanu shine kaɗai zai sa Yarima ya shiga halin da yake ciki. Dibi yaron nan yadda ya zama cikin awa ɗaya da mintoci ya koma kamar gawa. Babu abin da ke motsi a jikinsa, tamkar ya samu shanyewar ɓarin jiki. Ni na gani mu yi gayyata gagaruwa a sanar kuma a gidan rediyo akan duk wanda ya zo ya warkar da Yarima yana da gagarumar kyauta mai tsoka. Ina ga za a iya dacewa, amma maganar a ce ɗan Galadima kaɗai ba zai iya komai ba, tun da gashi nan tun ɗazu a wajen nan ya kasa taɓuka komai. Hajiya ta yi magana cike da damuwa. Nisawa mai martaba ya jinjina kai, murya a dausashe ce, shikenan, a je a sanar. Ya kalli magatakarda da ke gefensa da wasu dakarai ma'aikatan fada, ya ba su umarni akan maza a aiwatar da shawarar da hajiyarsa ta ba da. Firdausu ce a hankali take takowa zuwa inda Yarima ke kwance. Nuratu kuwa wani kishi ne ya taso mata, ta fara jifanta da wani irin kallo, wanda haka kawai Firdausu ta ji tsikar jikinta na tashi. Wani abu mai ruwan ganye ke fita daga idon Nuratu yana zuwa wajen Firdausi. Haka kawai ta ji tamkar ana tura ta baya, ana hankaɗa ta. Nan da nan waje ya soma juya mata, jini na neman kaɗa ta. Da sauri ta durƙushe ta sa hannunta a ƙasa tana sauke numfashi, haɗi da sakin wata ‘yar ƙara. Gabaki ɗaya jama'ar wajen suka yi kanta, ciki har da hadimar ta Salaha wadda ke ƙoƙarin ɗaga ta. Ni wannan wace irin masifa ce da jarabawa ta same mu? Me yake faruwa ranka ya daɗe? Duba ka ga abin da Firdaus ke yi kamar mai iskokai. Nuratu kuwa ƙafa ta yi tana jifan Firdausu da kallo cike da kishi. Ta kalli plate na fruit da ke ajiye a wajen. Apple ne aka yanka ƙanana da pineapple, sai madara da ke glass cup. Ta jinjina kanta ta kalle sa cike da tausayawa. Na san kana jin yunwa, ba kuma zan bari wani ya ciyar da kai komai a wajen nan ba. Ni ce na sa maka cutar da ke jikinka. Ya zama dole tilas a gare ni na kula da kai. Ta raɗa masa cikin kunne. Hannunta ta sa ta ɗauko apple ɗaya ta raba masa a kunne. Buɗe bakinta, buɗe bakinka. Ba tare da ya buɗe idonsa ya buɗe ta saka masa. Ɗan Galadima da ke gefe kamar an taɓa sa ya waiga, kawai ya ga apple na tafiya bakin Yarima, yana amsa yana taunawa cike da nutsuwa. Gabansa ne ya faɗi, jikinsa ya soma rawa, bakinsa na rawa ya ce, ranka ya daɗe, kalla duba ka gani, wannan aikin aljanu ne. Yana nuna Yarima da hannunsa. Da sauri dukkaninsu suka juya, ba su ga komai ba. Da ɗan Galadima, lafiyarka? Idan ka kasa warkar da Yarima kuma sai ka nemi razana mu, me kake nuna mana wanda mu ba mu gani ba? Yaro gashi nan kwance ya samu bacci, shine zaka razana mu. Ka bar mu mu ji da abin da ke damun mu mana. Hajiya ta yi magana a fusace. Mai martaba girgiza kai kawai yayi. Tawagar gidan su Inno, tsohuwar matar sarki, ne suka shigo cikin alhini da tashin hankali. Kallo ɗaya zaka yi wa ɗaya dattijuwar ka hango tsananin kamar su da Yarima. Ranka ya daɗe, ashe abin da ya faru kenan. Yanzun nan muka ji sanarwa a gidan TV, shine muka garzayo muka zo mu duba Yarima, duk da dai an haramta mana shigowa gidan sakamakon Yarima da kuka ce ba ɗan Inno ba ne, bayan ni na san Yarima jikana ne. Fulani ta watsa dattijuwar wani irin kallo mai cike da takaici, cikin kuka ta soma magana. Ta ya zaki ce jikanki? Ta ya zaki ce jikanki? Ke ce kika haife ni? Yarima ba jikanki ba ne, ɗana ne, kuma ke ba uwata bace, uwar mahaukaciya ce. Ke ni me ya kawo ki wajen nan? In ji da tashin hankalin da nake ciki shekara fiye da 30 kun kasa haƙura. Ɗanta ya mutu, sanadin mutuwar sai sa ta haukace, cike da masifa ta yi magana. Girgiza kai kawai suka yi. Yan biyan Inna ce ta taka a hankali ta ƙarasa inda Yarima yake kwance, idanuwansa a rufe. Wasu hawaye ne suka taru a idanuwanta, ta sa hannu ta share ta ce, ikon Allah. Sannu Abubakar, Allah ya baka lafiya kaji? Allah kuma ya bankaɗo asirin da ke lallaɓe shekara da shekaru. Mahaifiyarka na hauka, gashi kai ma kana ƙoƙarin nakasa. Gashi kai ma suna ƙoƙarin nakasa ka. Nuratu ta yi shiru, jikinta ya mutu. Tabbas Inno ita ce mahaifiyar Yarima. Kenan haukata ta akai?
Ta ja gauron numfashi ta warke. Ta sake kallon Yarima ta ce, "In har na same ka a matsayin miji, babu abin da zai hana ni warkar da mahaifiyarka, Yarima. Babban burina yanzu na same ka a matsayin miji, ko don abin da ke cikina, wanda ɗanka ne ko ‘yarka. Ina fata da kwaɗayin idan na tashi haihuwa na haifi mutum ba jinsi na ba." Ta girgiza kanta kawai tana bin su da kallo. Lallai yau ta fara gaskata maganar mahaifinta akan bil'adama. Ƙila ma Allah ne ya san dalilin da ya sa suka kamu da son juna ita da Yarima. Ta ƙudurta a ranta za ta yi rayuwa da shi har abada. Fusgo Hajiya Hassana Fulani ta yi, "Ki tashi daga nan, ɗana masu magani sun fara zuwa, za a warkar da shi." Fulani ta ce tana jifanta da wani irin kallo. Hajiya Hassana ta yi dariya, har haƙorin makanta fari sai da ya bayyana, ta ce, "Allah ya shirye ki ya kuma bayyana gaskiya." Ta wuce Fulani ta koma ta zauna gefen Yarima. A hankali Yarima ya buɗe idonsa, wanda ya ɗauka mafarki yake yi, ashe a zahiri ne, shine kwance baya motsi. Lallai Allah da girma yake, yanzu yaya zai yi? Ta ya zai sanarwa abbansa akwai cikinsa a jikin Nuratu ko da ya rasa rayuwarsa? Ƙila ma mutuwa zai yi, yasa Allah ya bashi damar kwanciya da Nuratu don ya bar ƙwansa a duniya. Sai dai babu wanda ya san tana ɗauke da cikinsa, daga shi sai ita. Ta ya za su yarda cikin da ke jikin Nuratu nasa ne? Ina zan sake ganin Nuratu? Ya furta cikin ransa cike da damuwa. Gashi baya iya ko magana, sai wasu sabbin hawaye ke zubowa a idonsa. Hafiz ne da Kabir suka shigo a ruɗe, dukkansu cikin tashin hankali suke. Rabansu da Yarima tun ranar da suka zuba masa ƙwayar nashawa a cikin jus ya kwanta da Nuratu. Wadda tuni sun gama yanke hukuncin aljana ce sakamakon yadda abin ya faru a gabansu. Zubewa suka yi a gaban Mai Martaba. Hafiz ya fashe da kuka cikin tashin hankali, kowa ke kallon sa. "Allah sarki Hafiz, ku kwantar da hankalinku, abokinku zai samu sauƙi. Ga masu magani nan sun fara hallara, insha Allah muna sa ran zai tashi." Hafiz ya share hawayensa. "Na zo ne na faɗa muku gaskiya." Gaban Nuratu ya yanke ya faɗi, kar dai Hafiz zai faɗi abin da ya faru tsakaninsa da Yarima. Tsakaninsu da Yarima. Kar dai Hafiz zai sanarwa Mai Martaba Yarima ya kwanta da ita, kuma ita ɗin aljana ce. Idan ta bari Hafiz ya yi hakan, tabbas ba za ta samu Yarima ba, ko da mahaifinta ya warkar da shi, ba za ta samu cikar farin cikinta ba. Idan aka raba ta da Yarima, ta yaya za ta yi da cikin jikinta? Ta yaya za ta rayu da cikinta a cikin aljanu bayan ita ɗin ba mutum ba ce? Me za ta faɗa wa ɗan da ta haifa ta hanyar da ta same sa? "Hafiz, ka san silar rashin lafiyar Yarima ne?" Hafiz ya jinjina Mai Martaba kai. Dukkanin su tsit suka yi. Mai Martaba ya sauke ajiyar zuciya. Ya maida hankalinsa kan Hafiz da ke durƙushe, wanda yake tunanin tun ranar da Yarima ya kwanta da Nuratu hakan ta same sa a nasa tunanin. "Ina jin ka Hafiz, faɗa min mai ka sani dangane da rashin lafiyar abokinka." "Dama ranka ya daɗe, ranar mun zo nan." Wani juyi Nuratu ta yi, take iska ta soma kaɗa gashinta. Nan da nan ta yi wani irin juyi ta tsaya gaban Hafiz, ta ɗaga masa hannu saitin fuskarsa, tana fesa masa wani abu mai kamar ruwa yana shiga jikinsa zuwa ƙwaƙwalwarsa. Cikin saƙon 30 ta mayar da Hafiz komai dangane da ita da Yarima. Ta koma kan Kabir wanda ya sunkuyar da kansa yana share hawaye. Ta yi yadda ta yi wa Hafiz, sannan ta ja gauron numfashi ta koma ta zauna. Hafiz shiru yayi, ya kasa magana, sai kawai ya fashe da kuka. Ya miƙe aka fitar da shi waje. Takaici ne ya cika Mai Martaba. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Idan har Yarima bai warke ba, to tabbas zai sa a ɗaure masa su Hafiz har sai sun faɗi gaskiya. Duk masu maganin haka suke shigowa ɗaya bayan ɗaya, kowa na gwada iyakar basirarsa, amma Yarima ko sauyi babu a tattare da shi. Nuratu sai baza ido take yi cike da tashin hankali, tsoronta kada mahaifinta ya kasa cika mata burinta na warkar da Yarima ta samu ta aure sa. Can ta ji wata sarewa wadda ta san daga inda take, mahaifinta ne zai bayyana wajen. Jerin masu shigowa warkar da Yarima. Ta san ko da shigar mutane zai yi a matsayinsa na sarkin aljanu, dole ne ba shi kaɗai zai zo ba, da dakarunsa zai zo. Fadar sarkin nan da nan ta cike da jama'a daga wurare daban-daban masu zuwa duba jikin Yarima, wanda cikin ƙanƙanin lokaci labari ya karaɗe duniya abin da ya samu ɗan sarki da ɗaya tilo gare sa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.